مرض النبي ومات بين ترائبي، فاليوم يومي والزمان زماني. زوجي رسول الله لم أر غيره، الله زوجني به وحباني. وأتاه جبريل الأمين بصورتي، فأحبني المختار حين رآني. أنا بكره العذراء عندي سره، وضجيعه في منزلي قمران. وتكلم الله العظيم بحجتي وبراءتي في محكم القرآن.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a yau Asabar, wanda ya daidai da 21 ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1446 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 23 ga watan 11, shekara ta 2024 miladiyya. Zama na 12 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Sifatus Sala, a wallafa shehun malami Muhammad bin Salih Al-Uthaymin. Idan yan uwa suna tare da ni, muna cikin alfaslus sabi', fasali na bakwai, wanda malamin yake magana akan shuruɗus salati, yana mana magana akan sharaɗan sallah. Ikawo mafi girman sharaɗi a ciki shine dukhulul waqti, shigar lokaci, wanda ya tsaya i tattauna mana akan mawaqitus salati, lokutan sallah, inda ya ce mana sallar asubahi ana yin ta ne lokacinta yana shiga ne bayan ketowar alfijir da haskensa yake bajewa a tsakanin sasannin sama kudu da arewa. Wannan in ya fito, to lokacin sallar asubahi ya yi, har zuwa lokacin da rana, ƙwallon rana zai leƙo, to lokacin kuma sallar asu lokacinta ya ƙare. Daga nan kuma sai lokacin sallar azahar, wanda ya ce daga lokacin da rana ta yi zawali har kuma zuwa lokacin da inuwar komai za ta yi daidai da tsahonsa, wanda kuma daga wannan lokacin ne da inuwar komai ta yi daidai da tsahonsa kuma lokacin sallar la'asar zai fara, shi kuma har zuwa lokacin da komai inuwarsa za ta ninka shi sau biyu. Ya ce a har zuwa ma lokacin da rana za ta yi yalo. In rana ta yi yalo ko ta yi ja, ta tafi za ta faɗin nan, in ka jinkirta sallah zuwa wannan lokaci, abu ne wanda ba a so kai haka ba, abu ne wanda yake ba daidai ba. Muka ce kuma Annabi ya faɗa a hadisi, munafukai ne suke barin sallar la'asar sai wannan lokacin za su yi ta. Ice su tashi suna caccaken kuciya, wuf wuf wuf, su yi ta, ba sa ambatan Allah a cikinta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce mana sallar magariba kuma lokacin da rana ta faɗi, muka daina hango rana ta tafi, to lokacin sallar magariba ya fara, har zuwa lokacin da wannan jan da muke hangowa yanzu a yamma zai ɓace. Yana ɓacewa wannan ja ɗin kuma shi ma lokacin sallar magariba ya fita kenan. Har yanzu a cikin lokacin sallar magariba yake muke, dan kana kallon yamma za ka ga ga wannan ja ɗin. Yanzu wani in ya tashi ya sallar magariba, da mu da shi duk ɗaya ne, mun yi sallah a cikin lokacinta. Sai dai wataƙila mu mu fi shi dacewa da mustahabbancin mun yi ta a farkon lokaci, shi kuma ya jinkirta ta, amma dai duk mun yi ta a cikin lokacinta. Sannan kuma sallar asubahi akai sallar isha'i Ya mana bayani lokacinta yana fara ne daga lokacin da wannan jan da ake ce da shi ashafaƙu ya ɓace zuwa lokacin da dare zai raba dare, aka ci rabin dare, wanda duk mun yi bayani. To malam zai ɗaura mana magana, ya ce mas'alatun, ice wata mas'ala, jazakumullahu khairan. Ice halil afdal taqdimu salati am ta'khiruha? Shin al afdalu, abin da yafi falala, shine taqdimu salati, gabatar da sallah a yi ta a farkon lokaci, au ta'khiruha, ko kuma jinkirta ta? Wanda a nuskar da take hannunmu za mu ɗora karatu ne a shafi na 39. Ƙarshen can ƙasan shafi na 39 akwai guntu, a nan wajen za mu ɗora karatu. 39, shafi na 39. Wannan ba shafi na 39 ba ne, shafi na 39. Muga a malam zai tattauna mana ne akan mas'ala cewa halil afdalu taqdimus sala, menene yafi falala ne, gabatar da sallah ka yi ta a farkon lokaci ko kuma jinkirta ta? Ai yanzu muka lura gaba ɗayan lokutan sallan yana da farko yana da ƙarshe. To duk abin da yake da farko yake da ƙarshe kuma yana da tsakiya. Da akwai lokacin da daga nan lokacin sallah yake farawa, akwai kuma lokacin da yake ƙarewa. To akwai wanda lokaci yana shiga itashi yayi sallah, ga wani kuma ya jinkirta sai a tsakiyar lokaci ko kuma sai da lokacin ya zo ƙarshe sai ya tashi yayi sallah. Duk mun ce sun yi ta a cikin lokacinta kuma sun zo da sharaɗi na dukhulul waqti. To amma waye ya fi falala, ko kuma dai kansu ɗaya, kawai duk ɗaya ne? To shine abin da malam zai tattauna mana a wannan. Ice aljawab, amsa dangane da wannan tambayar wanne ya fi falala. Al-afdalu, abin da ya fi falala, fi jami'i salawati, a cikin salloli guda baki ɗayansu, alhams, guda biyar, at-taqdim, gabatar da sallar a farkon lokaci shi ya fi falala, illa isha, in ban da sallar isha'i shi ya fi falala. Kenan ba wai dole ne ka yi a farkon lokaci ba, amma shi ya fi falala. Allah ya sa ana tare da ni. Yawwa. To fal afdalu fiha, abin da ya fi falala dangane da sallar isha, at-ta'khiru, jinkirtawa, malam yushaq, matuƙar dai ba za a matsanta ba. To kenan salloli guda biyar kowace yinta a farkon lokaci shi ya fi falala, amma ita sallar isha kuma ka jinkirta ta, ka tura ta ta je wajen tsakiyar lokaci gaba, shi ya fi falala. Ana ganewa? Ana ganewa? Yawwa. Shi ma fa sallar ishan matuƙar ba za a matsa wa mutane ba. Eh, matuƙar ba za a matsa wa mutane ba. Ka sa akwai wanda suna da ƙarancin fiƙihu, kawai saboda an ce jinkirtawa shi ya fi falala, sai ya zo ko da zai matsa wa masallatan, ana tsananin sanyi hunturu, sun dage sun zo masallaci, amma ya ƙi ya zo ya musu sallah, wai jinkirtawa za a yi. Kaga wannan ba daidai ba ne ba. Zai matsa, akwai matsawa a ciki. Ko kuma mamun nasa ya lura da su wasu ma'aikata ne, aikin ƙarfi ne, su ne mamun nasa ko su ne yawancin mamun, sun gama aiki sun gaji, suna so su je su kwanta, ya ƙi ya zo ya yi musu sallah wai sai an jinkirta. A wannan rashin fiƙihu ne. Da yawa za a ga wasu abubuwa da ake ruɗa rigima a kai, duk bai kamata a rigima a kai ba, tsabar rashin fiƙihu ne a ciki kawai da shirme. To mu ci gaba. Malam ice bidalili anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, Da dalilin cewa shi kan manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, hina ta'akhkhara zata lailatin, lokacin da ya jinkirta sallar isha a wani dare, an salatil isha, ya jinkirta a wani dare dangane da sallar isha, ila akhiri waqtiha, zuwa ƙarshen lokacinta, wa huwa yaqulu, ya kasance kuma yana cewa a lokacin. Dalilin da yasa aka ce jinkirta sallar isha shi ya falala shine manzo Allah ya kasance ya jinkirta sallar isha a wani lokaci zuwa ƙarshen lokacin, zuwa ƙarshen lokacin, ya tura shi can wajen ƙarshen lokacin. Mun lissafa da ku akwai yana caccanjawa lokacin, amma dai a lokacin da ba a ma nutsa cikin dare ba, ƙarshen lokacin sallar isha yana iya kasancewa kamar 11n dare. Idan ana yin magariba ƙarfe 6, zai iya zama kamar 11n dare. Lokacin da ake yin ta ƙarfe 7 kuwa ko bakwai da wani abu ma, zai iya kaiwa ƙarfe 1n dare. To ya kai tura ta zuwa ƙarshen lokacin ta fa, ya kai ta ko 11n dare ko wajen ƙarfe 1n dare sannan aka yi sallar isha. To annabi da ya yi sallah a wannan lokacin sai ya ce laula an ashukka ala ummati, ba dan kar na tsananta wa al'ummata ba, la'amartuhum, da na umarce su, ayyu salluha, su dinga sallatarta, hakaza, kamar haka, kamar wannan lokacin, sai tsakar dare. Kuma annabi ya faɗi irin wannan akan asuwaki, ice laula an ashukka ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli sala, ba dan karin matsanta musu ba. Kaga kenan ashe ana kiyayewa, ba a son matsantawa. Ana ganewa? Sannan kuma dan ba a son matsanta ana nufin ai sakaci? A'a, saboda akwai wa'anda ɓangare guda biyu duk sun ɓata a addinin Allah. Masu tsanantawa, abinda Allah bai wajabta ba su wajabta, abinda Allah ya saka wa mutane mara su riƙe musu mara, wannan sun ɓata. Akwai mutasahilai, 'yan sakaci, abinda Allah ya yi tsanani a ciki su yi sakaci a ciki. Allah ya sa an gane. Yanzu za ka iya samun wani sai ce da Allah kun matsanta mutane, yanzu a ce wai mutum ba zai yi celebrating ɗin abokin aikinsa Kirista ba ranar Kirsimeti, wannan matsanta mutane ne ko. Kaga nan gun sai ga kaman gashi annabi yana cewa ishara kar a matsanta, amma wannan daidai ne a nan wajen a ce wai kar a matsanta, a bar mutane su je su yi harka da arna su ringa kaza. Ko kuma mata da suke yin wata irin shiga, ka ce a'a sai ta rufe jikinta sinkif, sai a ce ya ku yan tsanani ne, kun fiye matsawa. Kaga wannan ba matsawa ba ce. Duk abin da annabi ya yi bayanin yanda za a yi shi, ka zo kai ma kai bayani a yanda annabi ya ce a yi ko yanda Allah ya ce a yi, wannan ba sunansa tsanani ba. Duk yanda wani ya kalle shi a matsayin tsanani, ba sunansa tsanani ba, sunansa bin Allah, bin manzan Allah. Wanda kuma ya kalle shi a matsayin tsanani, wannan kuma ɓatacce ne, kuma yana dab da ficewa daga addinin Allah. To kenan mu tsanani ba a son sa, sannan kuma ba a ɗaukan abin da ba tsanani ba a mai da shi tsanani saboda a hana mutane bin Allah. To annabi ya ce ba dan karin tsananta al'umma ta ba da na umarce su da su haka. Idan ya yi umarni to ta zama wajibi, da sai tsakar dare za mu ringa tashi mu yi sallar me? Sallar isha'i. To yanzu da bai yi umarnin ba fa, amma ya so ya yi, dan kar ya tsananta ne bai yi ba, to sai ta sakko daga matsayin wajabci sai ya zama mustahabbi. Idan za ka iya jurewa ka yi haka ake so, kaga mustahabbi kenan. Mun gane? To malam ya ce lakin sai dai lamma kana rijalu mutalibina bi salatil jama'ati, Lamma, yayin da kana ya kasance, arrijalu mazaje, mutalibina ababan nema ne, bi salatil jama'ati, su dinga yin sallah a jam'i. Malam zai shiga mana kuma wani lissafi na daban. Yanzu mun gane sallar isha a jinkirta ta shi yafi, amma in ba za a matsanta mutane ba. In za a matsanta mutane, a yi ta da wuri kowa ya shiga gida. Kuma wani lokacin ba mutane ba sa ganewa, gara ma ba jinkirta fa a rayuwar nan da muke. Saboda kuma haramun ne fa bayan sallar isha kuma fa ka zauna zaman hira, ka shige ka shiga gida, ko ba gane ba? Saboda haka gara ma a jinkirta ka je ka gama cin hirarka, ko baka saba Allah ba tunda ba a yi isha ba, sai kuma a zo a yi isha sai ka shiga gida. To amma ba ma gane, wani lokacin ba mu da fiqihu, sai mu ce a ai mu za a matsanta mana in an jirkita kawai a yi. To an yi, to shige ka tafi gida. To kuma ba zai tafi gida ba, kuma sai ya je ya zauna zaman hira. To kuma zunubi ake rubuta ma. Ba a zaman hira. Shi yasa ya muke kasa tashin sallar asuba ai. Wani sako ne Malam Yunusa yake aika. Ana ganewa? To jinkirta sallar isha shi yafi ko? Yawwa. To sai malam ya ce, amma su fa maza mutalibina bi salatil jama'a, ana neman su da su faringa yin sallah a jam'i. Wa kana nasu yusalluna salatal isha, mutane kuma yanzu sun kasance su fa suna yin sallar isha ne fi awwali waqtiha, a farkon lokacinta. Da Allah an tambaye ka a garin ku, a unguwarku, da masallaci ne suke jinkirta su tura ta can 10 na dare ko 10:30? An kai wasa karatu ma fa kuke a masallaci, wallahi wani sai ya ce ma malam lokacin sallah fa. Karatun fa shine gaba da sallah. Wataƙila sallar da yake so a tashi a yi fa bai ma gama iya ba, bubbuga ta yake, ana ma karatun da zai iya sallar, amma yana gaya ma wai lokaci yayi. To malam ya ce mutane yanzu ba sa jinkirta sallar isha, suna yin ta ne fi awwali waqtiha, a farkon lokacinta, lidaf'il mashaqqati, saboda tunkuɗe wa mutane tsanani. Ba so a tsananta mutane, sai ake yi a kawai kowa ya tafi. Sara wajiban alaihi ay yusalli ma'al jama'a. Sara, to ko sai ya kasance wajiban, wajibi ne, alaihi, akan wanda zai yi sallah, ay yusalli, yayi sallah, ma'al jama'a, tare da jama'a, fi awwalil waqti, a farkon lokaci. Me mala yake so ya ce mana? Yanzu dan an ce ma jinkirta sallar isha shi yafi falala, kuma masallatan unguwarku na garinku su kuma suna yi ne a farkon lokaci, to wanne za ka yi? Za ka zo ku yi sallah tare da su ka samu jam'i ne a farkon lokaci, ko za ka ce a'a, kai jinkirta sallah za ka yi sai can dare ka yi ta kai kaɗai? Sai ce a'a, ai su maza ba mata ba, ana neman su ne da su sallar su a jam'i. To tunda masallacin unguwarku matuƙar in dai kana son ka samu jam'i sai dai ka yi a farkon lokaci, to ka zo ka yi ta a farkon lokaci saboda ka samu wancan jam'in. Ana ganewa? Malam ya ce wa bina'an ala zalika, to kuwa gini akan haka, fa idza kana jama'atan, idan wasu mutane suka kasance fi rihlatin, a halin aya sunansa rihla, rihla kaman yawon buɗe ido, fi rihlatin, a yawon buɗe ido, au fi safarin, ko a halin tafiya, ga kunan kun haɗu kuna cikin halin tafiya, wa ƙalu, sai suka ce ayyuhuma ahsanu, wai wanne ne yafi? Abinda malai yake so ya ce, mutane ne suna halin tafiya, kaga ai tare suke ko tare suke tsayawa su yi sallah. To suna halin tafiyan nan, lokacin sallar isha sai suka tambayi junansu, wai wanne ya fi ne, Mu jinkirta sallar ishan nan, tunda dama a halin tafiya muke, ma yi ta ko mu yi ta a yanzu a farkon lokaci? To idan suka yi wannan tambayar, ayyu akhira salatal isha, su jinkirta sallar isha su kai ta can ƙarshen dare, aw an naj'alaha, aw an nu'ajjilaha, aw an nu'ajjilaha, ko kuma mu gaggauta ta, an nu'akhkhira salatal isha aw an nu'ajjilaha, ko kuma mu jinkir, ya sunansa, mu gaggauta ta, me kenan, a farkon lokaci ko mu bari sai a ƙarshen lokaci? Malam ya ce ƙulna, to sai mu ce al-afdalu ta'khiru, abin da yafi falala a nan su jinkirta. Saboda me? Saboda jinkirtawar su ai ba za ta hana su samun ta a jam'i ba. Mu gane logic ɗin. In dai jinkirtawar ka za ta hana ka samun sallar isha a jam'i, to ka zo ka yi ta a jam'i a farkon lokaci. Idan kuma jinkirta ta ba zai hana ka samun ta a jam'i ba, to ka jinkirta ta shi yafi. Malam ya ce walau anna ahadan, da a ce wani, minar rijali, daga cikin mutane maza, fatatu salatul isha, sallar isha a jam'i sai ta kubce masa, yana sauri zai zo ya sallar isha, jam'i ya kubce ma, ko bacci ko ya manta ko abu ya fito, sallar isha sai tarar ai an idar da sallar isha, ba shi da abokin yin jam'i. Thumma qala, sannan sai ce halil afdalu an yusalliha al'ana, wai me yafi falala ne, yayi ta yanzu, aw ayyu akhiraha ila akhiril waqti, ko kuma ya jinkirta ta zuwa ƙarshen lokaci? To yanzu nan kuma ku gane, da yayi ta yanzu da ya jinkirta ta jam'i dai ya kubce masa. To sai yake cewa to yayi yanzu ko kuma ya bari sai ƙarshen lokaci? Malam zai ba mu ansa, ice ƙulna lahu, sai mu ce da shi al-afdalu, abin da ya fi falala, an tu'akhiraha, ka jinkirta wannan sallar isha, ila akhiril waqti, zuwa ga ƙarshen lokaci. An gane? Kaga mutum na uku kenan malam ya gaya mana. Na farko wanda garin su su a farko suke yin sallar isha, idan ya ce zai jinkirta ta zai rasa jam'i, to yanzu dole ne ya zo ya yi ta a jam'i, ba zai jinkirta ba. Ana tare da ni? Na biyu wanda suke halin tafiya suna tare, wannan su yi ta a farkon lokaci a jam'i za su yi, su yi ta a ƙarshen lokaci a jam'i za su yi, to su jinkirta ta shi ya fi. Sannan kuma na uku wanda shi kuma jam'in ya kubce masa, ya zo ya tarar an riga an yi jam'in, shi kuma wannan kaga ya yi ta a farkon lokaci ba dai a jam'i zai yi ba, ya yi ta a ƙarshen lokaci shi ma dai ba a jam'i zai yi ba. To da ya yi bi babu, bai samu jam'i ba, bai samu mustahabbin jinkirta ta ba, to ya jinkirta ta. Ana ganewa? Yawwa. Malam ya ce ƙulna lahu al-afdal an yu'akhkhiraha ila akhiril waqti. Wa kadhalika an-nisa, to kamar haka ne mataye, fil buyuti, a cikin gidajensu, al-afdalu lahunna, abin da yafi falala a gare su, an yu'akhkhirna salatal isha, su jinkirta sallar isha, ila akhiri waqtiha, zuwa ga ƙarshen lokacin sallar isha ɗin. Kuma wannan alhamdulillah za ga yawancin mata kam sukan jinkirta ko sai ka yi sallar isharka ka koma gida, can watakila ta kama abinci ka ci ka na zaune, sai ga ganta ta tashi za ta yi sallah. To wannan shi ya fi falala dama, su jinkirta. To amma akwai lokacin da ita ma kuma matar bai halatta ta jinkirta ba, matar da take gida. An gane? Mijinta yana dawowa daga sallar isha zai iya kiranta zuwa shimfiɗa. To yanzu kuma amsa kiransa wajibi ne. Jinkirta sallar Isha kuma mustahabbi ne, to dole ta ajiye wannan mustahabbin ta zo ta yi me? Wajibi. Mutane ba ya kamata a ce suna da fiƙihu. Kamar matar da ta yi alwala ne, ta tashi za ta kabbara sallah, sai mijinta ya ce, "Ke, ki bar sallan nan ki zo ki ɗora mini girki." Wanne za ta yi? Girki za ta zo ta ɗora. Saboda yin wannan sallar a wannan lokacin, tunda ba lokacin ne zai fita ba, ai mustahabbi ne, za ta iya yi ma girki, ta gama girki kuma lokaci bai fita ba, ta zo ta yi sallah. To ta ajiye wannan sallar ta zo ta yi me? Ta yi girki. Amma wani mara fiƙihu sai ga yaya za a bar aikin Allah a taho na ɗan na bawan Allah. A shi Allah ya ba da dama ne, ko ka yi yanzu ko in an jima. Shi kuma can shi ne dai Allahn kuma dai ya ƙara cewa sai fa kin ɗa'a. To za ki iya wa Allahn ɗa'a, ki yi wa mijin ɗa'a a tare, to dole duki. Amma da a ce saura raka'a ɗaya, ɗan tsawon lokacin da ya rage wa lokacin sallan na ai sallar raka'a ɗaya ne, sai za ta kabbara sallah, sai ce ta zo ta yi mai girki. Kaga tana zuwa yin girki lokacin zai fita, ba zai yiwu ta yi mai girki kuma ta yi sallah a lokacin ta ba. To a lokacin kuma shi ma dole kuma ya haƙura, saboda wa sallah tana zama dole ka yi ta, ba za ka jinkirta ba lokacin da ya zama saura raka'a ɗaya lokacin sallah ya fita. Saboda me? Saboda hadisin Annabi da ya ce wanda ya samu raka'a ɗaya a cikin lokaci ya samu sallah. To wanda ya samu ƙasa da raka'a ɗaya a cikin lokaci bai samu sallah ba. Kamar wanda ya kabbara sallah, ya karanta Fatiha, sai lokaci ya fita. Kaga a cikin lokaci ya tada sallah, amma ya karanta Fatiha sai lokaci ya fita, to bai same ta a lokacinta ba. Amma ya kabbara sallah, ya yi raka'a ta ɗaya, ya shiga ta biyu, sai lokaci ya fita, wannan ruwa ta sha, ya samu sallah a cikin lokacinta. Ba za a kalli wai ƙarashin raka'o'in ai ba a cikin lokaci yayi ba. Ana ganewa? To da wannan ne kenan za mu gane iya die minute ɗin da aka baka dole ka zo kai sallah. In ya rage saura lokacin da za ka sallaci raka'a ɗaya a cikin lokaci, to dole a bar komai a zuwa amsa kiran Allah. To mu ci gaba. Malam ya ce wa kazalikan nisa'u fil buyuti al afdalu lahunna ay yu'akhkhirna salatal isha'i ila akhiri waqtiha illa iza shaqqa alaihinna, sai dai idan fa hakan zai musu tsanani, idan hakan zai musu wahala, jinkirta ta zuwa wancan lokacin zai wahalar da su, to su ma su yi ta a farkon lokaci. Saboda akwai ita kuma wadda yanda kaga kaza haka take, da ta ga duhu sai bacci. To kaga gara ta yi sallar ta da wuri ko ta je ta yi bacci. In ka ce ta jinkirta, za ta zauna ne tana ta gyangyaɗi, ita ba ta yi bacci ba, ita ba ta yi sallah ba. To ta je ta yi sallar ta, ta je ta yi bacci. Kaga dai ba a son wato matsawa kenan ko? Yawwa. Malam ya ce li'annahu laysa alaihinna salata jama'atin wajibatin. Li'annahu, abin da yasa su mata kai tsaye kawai aka ce su jinkirta shi yafi, saboda su ba wajibi ba ne ba su yi sallah a jam'i. Mata ba wajibi ba ne su yi sallah a jam'i, mu gane, ba wajibi ba ne su yi sallah a jam'i, amma kuma halak ne su yi sallah a jam'i. Yanzu akwai kusakurai da muke yi, ba maganar wani Ahlus sunna ba Ahlus sunna ba, duk an narke a cikin kuskuren. Za ka ga an zo masallaci, sai a gina masallacin mata a can gefe, galiban a bayan na maza. An gane? Kamar wannan masallacin, sai mu matsa can yamma da masallaci, sai mu yi masallacin mata. Wannan kwata-kwata ya saba koyarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sallar wa'ancan matan na cikin masallacin mata da suke biyo wannan liman ɗin tana tangal-tangal, result ɗin Zaɓen Abba kenan, ji Ganduje ce tangal-tangal. To tana tangal-tangal. Abinda Annabi ya koya a sallah, idan mace za ta zo masallaci, matarka ta ce za ta zo masallaci, kar ka hana ta, in ji manzon Allah. Idan kuma ta taho masallaci, a hadisin manzon Allah, in ta sa turare wani ya ji ƙanshin turarenta, Allah ba zai ƙara karɓar sallarta ba sai ta yi wankan janaba. Malamai suka ce wanne ya nuna ma kamar mazinaciya haka take. Wato ku lura, shari'a da ta hana miji ya hana ta zuwa masallaci, ba bar ma ita aka yi sakakai ba, sai aka biyo ta ana kulan ma da ita. Sannan in ta taho sallah, cikin masallaci za ta shigo, ta tafi ƙarshen bangon baya can, daga nan za su fara sahunsu mata. Idan ya cika, sai su ƙara na biyu a gaban sa, su kuma maza za su yi sahunsu daga bayan liman. In ya cika, sai su kuma a tashi wani daga bayan nasu. Nasu yana yo gaba, namu yana yo baya, har a zo inda sahu ya haɗe, ga namu ga nasu. Sai Annabi ya ce mafi alkhairin sahun maza sahun farko, don ya fi nesa da mata. Mafi alkhairin sahun mata kuma sahun ƙarshe, don ya fi nesa da maza, nesa da fitina. Ina jin an gane. To a haka za a yi sallah. Da Annabi ya gama ya koyar da sallah a haka nan, sai ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku dinga yin sallah yanda kuka ga ina yin sallah. Annabi bai raba masallacin mata ba, sai mu kuma muka raba, muka yi musu wani masallaci a can. Yanzu mun yi sallah yanda Annabi ya ce mu yi sallah? Duk wanda ya sallah yanda ba yanda Annabi ya ce ba, ba ta yi ba. Me kake so ka ce? To me larura? Ai ta larura duk mun tattauna da wani ɗan uwa ya yi ƙoƙarin kawo irin wa'annan kalace-kalacen, na ce mara babu wata fitina da kake jin tsoronta a yanzu da babu ita lokacin manzon Allah. A lokacin Annabi an taso sallah asuba, wani ya danna wata ya mata fyaɗe. A lokacin Annabi munafukai fa suke zama a majalisarsu suna raban gadon matan Annabi, ana cewa a in ya mutu ni zan aure wanci. Yanzu wanda za su zauna suna matan Annabi haka, kuma suna zuwa ba masallacin Annabi, arna ne, suna nuna su musulmi ne. Kana nufin ba sa yin fitintinin da ake faɗa yanzu? Mu yanzu akwai wani da ya isa ya zo matan liman ya je ya kafa dandali, ba liman ɗin ne zai zo da kokara ya baza su ba? Duk wata fitina da ake faɗa duk akwai ta. Sannan duk idan ma aka ajiye wannan, sai mu faɗi irin abin da Ibnu Hazmin yake faɗa, ya ce wa ma kana rabbuka nasiya. Ai Allah ya san farkon duniya da ƙarshenta da duk abin da zai faru, amma bai cewa Annabi idan an zo ƙarshen zamani a raba masallaci bai bar shi a haka. Allah ya sa ka gane. Allah ya saka ma da alkhairi. Shine inda nake so na gangaro, injiniya. Idan har muna tsoron wannan fitinar, dama ba wajibi ba ne sallar jam'in da su taho masallaci su zo suna yin sallar da ba ta da tabbas, su zauna a gidajensu su yi sallah kawai. Amma in dai za a taho masallaci, ga yanda Annabi ya koya ai. Shine bayanin da nake so na yi mana. Na'am. Wannan yana da wata magana kuma daban da za sai an tattauna akai, wanda ba zan iya magana kai tsaye akai ba, ban bi ta na dandake ta ba. Akwai maganganu na malaman fiƙihu cewa limamin ka kana saman liman. Allah ya sa an gane. Amma dai asali in mun kalla shi kansa wannan, ba zan magana a kai ba ne a gaɓar cewa in ƙasa ya cika sai aka hau sama. Ba kamar yadda na ji ka ce masallacin mata a sama ba kenan, da ko sahu ɗaya ne a nan a ƙasa, to mace in ta zo kawai za ta hau sama ne, ko da nan bai cika ba.
A to ai da abu ɗaya ne, Malam Abubakar. Abu ɗaya ne. Wai in tambaye ku a hankalce, in ka tambayi duk wanda zai ma wani kwalo-kwalo, ka ce mara me hukuncin kana daga gidanka, ba da akwai gida nan jikin masallaci ba, kawai mun kabbara sallah, kawai sai ya baza da duma a tsakar gidansa sai ya biyo mu sallah, me hukuncin sallarsa? Ba shi da sallah. Saboda wanda ya shigo masallaci ma a hadisin manzon Allah, ya shigo masallaci ga sahu, ya ƙi shiga sahu, kawai ije can gefe ya ware ya bi mu sallah, aka idar, ba shi da sallah. Ballantana wanda yake mai gida. To dan Allah, da wancan da ya shimfiɗa da duma a tsakar gidansa ya biyo sallah ko daga ɗakinsa, da wadda take cikin masallacin mata, mai bambancin su? Wani zai ce, a ai can an ce mar masallaci, shi kuma nan gida. Sai mu ce annabi ya ce gaba ɗaya duniya masallaci ce a wajen al'ummarsa, shi ma gidan nasa masallaci. Har buɗe masallaci annabi ya je ya yi wa sahabbai a gida. Ya Rasulullah, ka zo ka buɗe mun masallaci inda zan ringa yin sallah. Sai annabi ya zo ya ma raka'a biyu a wajen, ya buɗe ma masallaci. Ashe shi ma masallaci ne inda yake sallah. Kawai mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba Allah isaka ma da alkhairi. Tsarin sahu ba a sanya yanki, ba a sanya yanki. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya tsinka sahu Allah ya tsinka shi. Wannan ne ɗaya daga cikin malamai yake cewa a nan za ka gane haɗarin ka taho da yaron da bai kai sinnu tamyizi ba, yaron da bai yi wayan ya mayyaze wai yana da tsarki ko bai da tsarki ba, ka sa shi a sahu. Ya ce kaman ka ɗau wani ko ice ko dutse ne ka sa a gun ka tsinka sahun. Ice wannan mummunar addu'ar za ta iya afkawa kanka, saboda ba a son tsinka sahu ko karkata sahu ko kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu yi magana malam in ya zo gaba a kan sahu. Wannan dai ribar kafa ce, ina jin an gane. To mu ci gaba. Duk da na san dai zancen ya yi wa wasu da yawa nauyi, to amma dai haka abin yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi faɗa dama, ba da al-islamu ghariba wa sayudu ghariba tuba lil ghuraba. Farko da annabi ya fara da'awa haka yake bayani, abin yayi nauyi a ji cewa kai, wannan abin na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ice to haka ƙarshen zamani mutane duk za su yi watsi da addinin, har ma wani in ya zo ya tono madarar addinin yana faɗa, sai a ringa jin wannan kuma daga ina, wani sabon abu ne, wani kaza. To mu ci gaba. Malam ya ce, lau ƙala ƙa'ilun, da mai faɗa zai faɗa, halil afdalu an usalliya ma'al jama'a fi awwali salatil isha? Halil afdalu, shin abin da yafi falala shine an usalliya ma'al jama'ati, ne sallah tare da jama'a a cikin jam'i, fi awwali salatil isha, a farkon lokacin sallar isha, au an uakhiraha, ko kuma na jinkirta ta, ila akhiril waqti, zuwa ga ƙarshen lokaci, wanne ne yafi falala? Ƙulna, malam ya ce sai mu ce da shi. To a nan ma nake faɗa wata magana. Yanzu nan ba muna faɗa ba ne ba, Muhammad bin Salih Al-Uthaymin yana cewa in mutum ya tambaye kaza sai mu ce da shi kaza. Zaka iya gamuwa da wani ya ma irin tambayar da Uthaymin ya yi a nan, sai ka gaya mar irin abin da Uthaymin ya faɗa. Yanzu wannan wani zai zo ya ce ma wai kai fatawa? Ba fatawa kai ba. Kaza akwai waɗanda suke yan karambani saboda tsabar zalunci, sai ka zo sai a tambaye ka, sai ka faɗi wani abu da malami ne ya faɗa, wataƙila ma ka ce malam wane ne ya faɗa, sai ce wai kai ka kai mufti ne, kai ka kai darajar mufti ne da za ka yi wa mutane fatawa? Fatawa ne hikaitowa ba ne abin da malamai suka faɗa. Allah ya sa mun gane.
To yanzu a nan wajen Malam Muhammad bin Salih Al-Uthaymin ya ce sai mu ce da shi, tusalli ma'al jama'a, za ka yi sallah ne tare da jama'a, tare da mutane a jam'i. Li'anna salatal jama'ati wajiba, saboda ita sallah a jam'i ai wajibi ne. To wannan kuma shi ma saɓani akai, saɓani akai, wai mai matsayin sallah a jam'i ne? Wasu malamai suka ce wajibi ne, kaga ita ce maganar Muhammad bin Salih Al-Uthaymin. Suna da hujjojinsu. Daga cikin hujjojinsu hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na kusa na sa wani yayi limanci, ni kuma na ɗauki mutane a ɗebi itatuwa na je duk gidan wanda ba sa zuwa sallar jam'i na banka wuta na ƙone gidan da su da shi duk a ciki. Suka ce bayan da za a annabi ce zai ƙona mutane da gidansu akan abin da ba wajibi ba ne. Tun da ya ce wajibi, ya ce zai yi haka, to wajibi ce kenan. Allah ya sa an gane. Wasu kuma suka ce a ba fa wajibi ba ce ba fa, ba wajibi ba ce. Haka wasu suka ce. Wasu kuma suka ce eh, wajibi ce, amma fardu ainin, a fardu kifaya ne kai, ba fardu ainin ba. Me fardu kifaya? Idan a nan unguwar gaba ɗaya sai aka samu mutum 10 suka zo masallaci suka yi sallar jam'i, to sun sauke wa sauran, kowa in yi a gida bai yi laifi ba. Haka wasu suka ce. Amma sai su Muhammad bin Salih al-Usaimin suka ce wajibi ne kowa sai ya tafi yayi sallah a jam'i. Ice wa ta'khiru salatal isha'i, ita kuma jinkirta sallar isha ila akhiri waqtiha, zuwa ga ƙarshen lokacinta, sunnatun, sunna ne. Yin sallah a jam'i wajibi ne, jinkirta sallar isha shi kuma mustahabbi ne, ba wajibi ba ne ba. To sai ya ce wala mu'aradata bainal wajibi was sunnati, to kwa ba a karo tsakanin wajibi da sunna. Ka riƙe wannan ƙa'ida. Duk lokacin da wani wajibi da abin da yake mustahabbi ne suka yi karo, kai tsaye wa za a jefar? Mustahabbi. Ana zuwa abu ne ga wajibi ga mustahabbi, amma ba zai yiwu ba sai dai a yi ɗaya a bar ɗaya. To za a bar mustahabbi ne a yi me? A yi wajibi. Yawwa, kamar haka ne misalin da muka bayar, mace ta tashi za ta yi sallah a farkon lokaci, mijinta ya ce ke ki zo ki ɗora min girki. To za ta bar sallah a farkon lokaci ta je ta ɗora girki, saboda yin sallah a farkon lokaci mustahabbi ne, yi wa mijinta ɗa'a wajibi ne. To mu ci gaba. Malam ya ce fa yajibu taqdimuhu li'anna alwajiba aham, saboda wajibi shine yafi girma da nauyi. Fa yajibu taqdimuhu, to ko wajibi ne a gabatar da shi. Malam ya ce izan, to idan kuwa abin haka ne kamar yadda muka yi bayani a baya, ghairu salatil isha'i, sallar da ba sallar isha ba kuwa, al-afdalu fiha, abin da ya fi falala a cikinta, at-taqdimu, a gabatar da ita, a yi ta a farkon lokaci. Muna da salloli guda biyar kenan. Sallar isha abin da ya fi falala a jinkirta. To guda huɗun su kuma abin da ya fi falala ne a yi su a farkon lokaci. Lakin malam ya ce sai dai law qala qa'ilun, da mai faɗa zai faɗa, in qaddamtu salata sallaitu wahdi, idan na yi sallah da wuri ni kaɗai zan yi sallah, ba ni da abokan yin jam'i. Wa in akhartuha, idan kuma na jinkirta ta, sallaitu ma'al jama'a, zan yi ta ne a cikin jam'i. Li'anna hunaka jama'atan, saboda akwai waɗansu mutane yu'akhiruna, da suke jinkirta sallah. Fa hal uqaddimu, shin na yi sallah ta a farkon lokaci na rabu da su, au uakhiru, ko na jinkirta su zo mu yi sallar jam'i a tare? Wannan in ka tsinci kanka a cikin taron 'yan gargajiya kenan, wanda su ba sa yin sallah sai ƙarfe 2, sai ta nuna ta yi lugub.
To za ka ce ne ni ba ruwana, Ahlus sunna ne ni, kawai zan yi sallah ta a farkon lokaci, su je su yi ta sallar su, ko kuma za ka jinkirta su zo ku yi ta ƙarfe 2n? Wanne za ka yi? Allah ya sa an gane. Wannan 'yan gargajiyar da ba sa shirka nake magana. Wanda yake shirka kan ba abin sa sallah. An gane? To, wanne za a yi daga ciki? Mala ya ce ƙulna, sai mu ce akhir, sai mu ce da shi to ka jinkirta, ka jinkirta, ka yi ta da 'yan ƙarfe 2n nan, 'yan sai ta nuna lugu-lugu ta nuna ko, sai ka yi ta tare da su. Saboda me? Saboda yin ta a jam'i wajibi ne, yin ta a farkon lokaci kuma mustahabbi ne. To yanzu idan ka ɗau mustahabbin, to za ka yi watsi da wajibi. In ka ɗau wajibi kuma, za ka yi watsi da mustahabbi. To sun ci karo da juna, dole sai dai a ɗauki ɗaya. To alwajibu a hammu, shi wajibi shi ya fi girma, saboda haka shi za a ɗauka. To kuma wajibin a nan shine jinkirtawa, sai ka jinkirta ka jira su ku yi ta a jam'i. A ice li annal jama'ata wajiba, saboda sallah a jam'i wajibi ne. Wa taqdimu sunna, yin ta a farkon lokaci kuma sunna ne. Wala ta'aruda bainal wajibi was sunna, kuma ba a cin karo tsakanin wajibi da sunna, saboda wajibi ya fi ƙarfin sunna. Karo ƙarfe da tangaran ai baya yiwuwa, ko da an yi an san wa zai rushe. Yustathna min zalika aidan salatar zuhuri. Sannan a dai cikin waɗannan su hudun da muka ce ana gabatar da su a yi a farkon lokaci ake yi, to yustathna, ana cire min zalika a cikin wannan zubi ɗin aidan har ila yau salatar zuhuri, sallar azahar. Ka ciro sallar azahar, ita ma za a yi ma wani zance na daban a kai. Izashtaddal harru, lokacin da rana ta yi tsananin zafi, in ana tsananin zafin rana, to sallar azahar ba a son a yi ta a farkon lokaci. Liƙaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, izashtaddal harru, idan rana ta yi tsananin zafi, fa abridu, to ku jinkirta sallah. Fa abridu, ku sanyaya sallah, ana nufin ku jinkirta ta har gari yayi sanyi. Fa abridu bis salati, ku sanyaya da sallah. Fa inna shiddatal harri, tabbas tsananin zafin rana, min faihi jahannam, daga numfashin wutar jahannama ne. In kuna jin wannan tsananin zafin ranan, to a ɗaga ƙafa sai gari yayi sanyi sannan a yi azahar. Sai dab da la'asar, dab irin bai fi saura minti 10 lokacin la'asar ya shiga ba, za a yi azahar. Idan lallai mun tabbatar ƙarfe 4 saura kwata ne lokacin azahar yake shiga ko, to a jinkirta azahar sai kaman 3:30. Ka haka ai gari ya yi sanyi ko? To kai ina ka taɓa ganin an yi? Malam ya ce, annabi ya ce fa inna shiddatal harri min faihi jahannam, mun fassara. Ya ce wa qad ikhtalafa al ulama'u. To shi kansa wannan jinkirta sallar malamai sun yi saɓani a ciki. Halil ibradu sunna, wai wannan jinkirtawar sunna ne? A sunna a nan ba ana nufin mustahabbi ba, ana nufin al'azimatu, wajibi ne jinkirtawar. Muka kalla dai annabi tayi in rana ta yi tsanani to ku jinkirta sallah. Wannan kai tsaye a gurin ɗan zahiriya babu wani maganar wai kawai dole a jinkirta, umarni ne. Yawwa, wal amru yaqtadi al wujub, umarni in annabi ya umarni dole ne. Ai ba na jin ko sarkin garin ku zai yi umarni ka ce wai in na ga dama in bi, na ga dama kar in bi, ko ba haka ba ne? To haka ɗan zahiriya a gun ɗan zahiriya, amma dai malamai sun yi saɓani. Yanzu umarnin nan da annabi ya yi sunna ne, bi ma'ana azima ce, wajibi ne, dole ne a jinkirta, aw rukhsatun, ko kuma a sauƙi ne annabi yayi? Mu gane bambancin rukhsa da azima.
Azima kawai haka ake so kai. Rukhsa sauƙi aka yi ma, shi kuma sauƙi in ka ga dama za ka iya ajiyewa ka ce baka buƙatar sauƙin. An gane? In sauƙi aka yi, to ba wajibi ba ne, za ku iya yin ta a zafin ranar. In kuma azima ce, to dole ku jinkirta. To gashi malam zai yi bayani. Faminhum man qala, a cikin malamai akwai wanda ya ce innahu sunnatun, wannan jinkirtawar fa sanyaya sallah ɗin nan in rana ta yi zafi sunna ne. Nace sunna yana nufin wajibi. Bayanin da malam yanzu zai yi za ku gane. Yace wa ala haza, to a bisa wannan fahimtar, fa idza kanal arfaqu bin nasi, in ya zama abin da ya fi sauƙi akan mutane adamul ibradi shine a oke, wa ala haza, to kwa gini akan wannan cewa sunna ne, fa yushra'ul ibradu, to sanyaya sallah zai zama abu ne shar'antacce bi kulli halin, a kowane yanayi. Kaga tunda aka ce bi kulli halin, a kowane yanayi, kenan wajibi. A bisa fahimtar wanda suka ce sunna ne, to kowane hali in dai rana ta yi zafi dole a jinkirta sallah. Sai ce wa minhum man qala, a cikinsu kuma akwai wanda ya ce innahu rukhsatun, a'a, jinkirta sallan nan fa idan rana ta yi zafi, jinkirta azahar ɗin nan rukhsa ne. Wa ala haza, to a bisa wannan fahimtar ta biyu, fa iza kana al arfaqu, idan ya zamana abin da ya fi sauƙi bin nasi wa mutane adamul ibradi shine a kada a jinkirta, to fala ibrada, to kar a jinkirta. Kaga a nan zaka gane abin da yake wajibi ba a duban wai za ku sha wahala ko ba za ku sha ba, dole haka za ku yi. Abin da yake mustahabbi shine za ku iya barinsa in kun ga za ku sha wahala. Shi yasa aka ce ma a ra'ayin farko wanda suka ce sunna ne, azima ce, wajibi ne jinkirtawar, to za ku sha wahala in kun jinkirta ko ba za ku sha wahala ba, in ana tsananin zafin rana dole a jinkirta. A magana ta biyu wanda suka ce rukhsa ne, ba wajibi ba ne ba, an dai so ku jinkirta ne, rukhsa aka yi muku, maimakon ku fito cikin zafin rana kuna shan zafi ku yi sallah, sai aka yi muku sauƙi, ba komai, ku yi zaman ku, in rana ta yi sanyi kwa zo ku yi. To a wannan tunda ba wajibi ba ne, in kun ga dama za ku ce a in kuka ga kai jinkirtawar zai fi wahalar da ku fiye da jinkirtawar, za ku iya ƙin jinkirtawa. To a nan za ku gane kenan duk abin da Allah ya bayanin zaman za Allah ya bayanin ga yanda za a ba a cewa an tsananta wa mutane, dole haka za a yi. To mu ci gaba. Malam ya ce wa amalun nasil yau, ya ce amma fa aikin mutane a wannan lokaci ala annahu rukhsa, sun ɗauke ta ne a matsayin rukhsa. In ka kalli mutane, aikinsu ya nuna ma su ba su ɗauke ta a matsayin wajibi ba, jinkirta sallah azhar in rana ta yi tsanani. Ice annasul ana, mutane a yanzu la yu'akhiruna, ba sa jinkirta sallar azhar duk tsananin zafin ranar da za a yi. Ai na tambaye mu na ce ka taɓa gani an yi? Kowa ce bai taɓa gani ba. To ice wannan aikin na mutane, rashin jinkirtawar da suke duk tsananin zafin ranar da ake yi, yana nuna ma su fa a fahimtar su ba wajibi ba ne jinkirtawa, sun ɗauka ne a fahimtar cewa rukusa ne. Yawwa, sai ce ai abin da nake nufi, la yubriduna bi salati zuhuri, mutane ba sa jinkirta sallar azahar idan ana zafin rana. Yusalluna salatar zuhuri, suna yin sallar azahar ne fi awwali waqtiha, a farkon lokacinta, saifan wa shita'an, lokacin zafi da lokacin sanyi, ko yaushe kawai a farkon lokaci suke. Ice wa haza bina'an ala annahu rukhsa, wannan ku suna yin haka ne gini akan cewa jinkirtawar sauƙi ne dai kawai da aka yi musu, su kuma ba sa amfani da sauƙin. Wa annal maqsuda bil ibradi, abin da kuma ake nufi dangane da cewa da aka yi a jinkirta, arrifqa bin nasi, Tausasa wa mutane kawai ake so, shi yasa aka ce a jinkirta. Amma wanda ike ɗan zahiriya ne zai ce, wa ya gaya ma? Annabi ne ya ce ku jinkirta sallah don a tausasa muku? Ba shi ya faɗa ba, kawai caya a jinkirta, saboda haka kawai a jinkirta, ba maganar wani wai don a kuna dai gane yan zahiriya yadda suke fahimtar al'amura ko? Su kawai annabi bai faɗi magana ba, bai sawo ta a zance ba, kar ka sawo mar. An gane? To mu ci gaba. Na? Eh, babu, babu. Wannasu al'ana yaquluna, malam ya ce mutane a yanzu suna cewa inna rifqa bina, abin da ya fi mana sauƙi, an nuqaddima salatar zuhuri, mu gabatar da sallar azahar, li'annana, saboda mu ɗin, law akharnaha, da za mu jinkirta ta, waja'a tullabu, ɗalibai su dawo, min madarisihim, daga makarantunsu, a'a, wa taghaddaw, kuma su zo su ci abinci, lanamu, za su yi bacci, an salati zuhur, ba su sallar azahar ba. In ka lura za ga ai ɗalibai 'yan firamare da secondary ai daidai lokacin azahar suke tasowa daga makaranta ko? Haka tura suka tsara mana, haka kuma muke bi, Allah ya sawaki. To har a Saudiya ma haka suke. Sai yake cewa to mutane a yanzu su a Saudiyan da suke rayuwa ba yake gaya mana, to mu ma malam a nan ma haka ne. Ice mutane suna cewa gaskiya mu abin da ya fi mana sauƙi a yi sallar azahar a farkon lokaci. In muka ce za mu jinkirta sallar azahar ɗin nan, yara 'yan makaranta, 'yan secondary, 'yan primary za su dawo daga makaranta. Wanda ya dawo a gajiye, ya sha wahala da wahalar ƙiriniya da wahalar karatu, yana zuwa idan ya ci abinci, ya samu wani ruwa ko lemo mai sanyi ya zuba, to fa bacci zai yi. Saboda haka za su yi bacci ba su yi azahar ba. Mu to abin da ya fi mana sauƙi kawai su zo su yi azahar, su ci abinci, sai su yi baccinsu. An gane? To tun da haka ne, mu gaskiya ba za mu jinkirta ba. To amma a ina wannan ya jawo za a yi amfani da wannan? Idan muka yadda cewa an ce a jinkirta sallar azahar ne don a samarwa da mutane sauƙi, to idan iza mana kuma jinkirta tan shi zai haifar da rashin sauƙin, to sai a bar jinkirtawa. To shi isa su kuma 'yan zahiriya ba su yadda ba ka zo ka ce wai an ce ne don a nemar wa da mutane sauƙi. Su sun ce a'a, an ce ne ka jinkirta sallar azahar saboda kai bawan Allah ne, haka Allah yake so ka yi, dole ka jinkirta. Ya ma sauƙi bai ma sauƙi ba, kai ka jiyo ta aka yi ka jinkirta, dole ka jinkirta. Wannan shi ake ce masa illa, neman illa a cikin abu shine yake jawowa ana wannan tattaunawar, wanda in mun shiga tattaunawa cikin ta dai za ta yi tsawo, amma dai ga abin da malam ya faɗa. Mutane suna cewa su yanzu abin da ya fi musu sauƙi shine a yi ta a farkon lokaci. In an jinkirta to zai zama mutane sun dawo, ɗalibai sun dawo daga makaranta, sun ci abinci, sun yi bacci, kuma ba su yi azahar ba. Saboda haka gara a jinkirta. Malam ya ce wa kadhalikal muwazzifuna, kamar haka ne su ma ma'aikata. To a nan gaba za ka lura da wato Allah ya yi wa Laraba wannan ni'ima, amma ba sa gode masa. Kun san fa mun fi su san Allah, mun fi su san manzon Allah, wallahi mun fi su bin Allah. In ka kalle su ka ga yadda suke rayuwa, kuma Allah ya musu ni'ima. Ka san su ƙailulan nan, baccin ranan nan wani abu ne tabbas kawai za a yi. Kai ka yi ka gani, wallahi ka kwana da yunwa wallahi. Sai dai masu kuɗin cikinmu da suka kafa wasu giant business ko da ko baya nan yana tafiya. Amma kai yanzu, kai da ni da Yunusa mu ce za mu kailula.
Sai za Alhaji Ali. Ya ce, wa kadhalikal muwazzifuna, kamar haka ne fa ma'aikata, law abradna, da za mu jinkirta sallah, faja'u, suka dawo, min wadha'ifihim, daga gurin aikinsu, fatagaddau, suka ci abinci, namu, za su yi bacci, an salatin zuhuri, dangane da sallar azahar. Mu kam ka jinkirta ko kar ka jinkirta, ba wani bacci. 24 hours ɗin ma mu ba isan mu take ba. Kuma ba abin da yasa ba ta isan mu, ko jefa mu da aka yi a cikin baƙin talauci. Amma da a ce yanda Allah ya azurta ƙasanmu haka aka bar mu muke rayuwa cikin arziki, da duk za mu samu wannan lokuta. Saboda da ka je ka yi aiki na awa 1, 2, za ka samu abin da za ka riƙe kanka kwana 3, 4, 5. Saboda haka ba za ka zama kai ne dillanci, kai ne kai ne kaza, kai ne kaza. Sai ka yi tare-tare fa. Za ka ji ma'aikatan gwamnati suna gaya wa kansu, wallahi tallahi ka tsaya da aikin gwamnatin nan ba zai yiwu ba kawai. Ka ji suna cewa wallahi in kana son zaman lafiya sai dai ka riƙa noma abin da za ka ci. Sai fa an haɗa da wata harka, harkan ma fa ɗaya yanzu ba ta yiwuwa, wai aikin gwamnati da harka ɗaya? A'a, sai dai buge-buge. To kaga ina kaga lokacin bacci? Ta ya za a yi awa 24 ya ishe ka, ka yi aikin gwamnati, ka je kasuwa, ka ci kasuwar ƙauye, ka sari gwanjo ka kai can, ka haba. To shi isa muke a firgice. Su kuwa ka gani, shi isa na ji ba ɗaya ba ba biyu ba. Wasu ana tambayar su, mutum ya je Turai ya daɗe ko ya je cikin Laraba ya daɗe, in ya dawo aka ce, da ka dawo ya ka gan mu? Galiban abu biyu na ji suna faɗa. Akwai ɗaya da ya dawo daga Dubai, yaro ne matashi a cikin gari. Yana zuwa wansa da ya zo tararsa ya ce, "Wane, baka da lafiya ne?" Eh, ya gan shi a tsuke. Ya zazzage shi, shi wan. Ya ce, "Baka da mutunci." Ice wallahi kawai ganin mu yayi, yanda ka san irin an yi yaƙi, an yi ƙone-ƙone. Sauran kufai ɗin gurin, ice haka ya gan mu wallahi. Sannan galiban za ka ji su suna cewa daga cikin abin da suke ganin mu sai su ga kowa sauri yake yi. Kowa yanda ka san a kamo bidiyo a sa tariya ɗin nan. Haka suke ganin, saboda ai sauri kake ka je a ƙulla waccan harkar a samu abin da za a ci kar wancan ya kubce kar a yi kar. Amma su a nutse za ga a slow motion suke su. Ba a firgita su ba. To bari mu samu wajen tsayawa. Malam ya ce, to haka ma'aikata ma, in muka jinkirta sallah zuwa za su yi su ci abinci sai su yi bacci a an salatin zuhuri, ba su yi sallar azahar ba. Malam ya ce, izan, to ko tun da haka ne, falituqaddama salatu zuhuri, to za a gabatar da sallar azahar a yi ta a farkon lokaci, hatta yusalluha, dan su zo su yi ta a jam'i. Kar a bari a ce za a jinkirta su zo su rasa sallar jam'i, gara a yi ta a farkon lokaci su zo su samu sallah ɗin. Thumma ba'da zalika, saka kalla. Shi isa na gaya ma su baccin fa ranan nan fa tabbas ne. Sai ce thumma ba'da zalika, bayan an yi sallar azahar, yakunul gada'u wan nawmu, sai a ci abinci kuma a yi bacci ilal asri mathalan, har kuma zuwa lokacin da la'asar za ta yi, a tashi a yi sallar la'asar. To, a nan ya kamata mu tsaya. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda ne kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe min. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum. Amin.